Wasu rahotanni na cewa za a gina layin sadarwa mai ƙarfin gaske a yankunan Afirka, musamman ma a jamhuriyar Nijar. Jagorancin da aka gudanar a wannan Litinin ɗin 23 ga watan Fabrairun shekarar 2022 a birnin Yamai. Bikin buɗe taro na biyu a kwamitin haɗin gwiwa na ministocin hada-hadar wutar lantarki ta Arewa a Dosal mai suna Electrical Interconnection Project. Wannan bikin ya samu halartar ministocin da ke kula da harkokin tsaro da tsaro na jamhuriyar Nijar da ministan makamashin Najeriya Aliyu Abubakar da ministan tsaron Najeriya Bashir Magashi. Sauran waɗanda suka halarci wannan taron sun haɗa da kwamishinan makamashi da na ma'adanai na ECOWAS da wakilin ministocin da ke kula da makamashi na Benin, Togo da kuma Burkina Faso da na tsaro da tsaro na ƙasashen da aikin ya shafa. Wannan taron ya ba da damar yin nazari kan irin ci gaban da aka samu wajen aiwatar da aikin tare da aiwatar da hada-hadar tsare-tsare na tsaro domin samar da yanayi mai ɗorewa. Haka zalika, hukumar WAF da hukumar AFD da hukumar ADB da hukumar AU da kuma Bankin Duniya da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ware kuɗi kusan dalar Amurka miliyan 700 ta ƙunshi gina layin sadarwa mai ƙarfin kV 330 mai tsawon kilomita 880 don haɗa birnin Kebbi na Najeriya zuwa Ouagadougou na Burkina Faso, wanda zai biyo ta garin Zabori na birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar, sai garin Mabile a ƙasar Benin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan ƙawance, Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan aiki ya kuma sa za mu amfana da shi, amin summa amin.